Kenan. Na biyu, in aka kauce ga wannan, muka jingina ga a sashe na 21 sakin layi na 1 a cikin ba wanda ya baku wannan dama ku ɗauki wanga mataki. To sai mu sake dubi wani abu. Kamar bayanan da suka zo, an ce an yi zama ɗai-ɗai har 15. Cikin zaman an yi da kansilan Ulamas, cikin zaman an yi da tsohin speakers, cikin zaman an yi da manya-manyan 'yan siyasa, har su ɗan Tabawa ma wanda ba ko ɗan jam'iyyar ba ne, amma domin samun maslaha. An yi da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ya buƙaci su rubuto takarda duk yadda suka ji, ko da layi biyu ne, su ba gwamna haƙuri, wanda suka nuna tabbas sun rubuta takardar nan sun bashi. Shin kowane irin al'amari ya faru, neman maslaha gare shi shine Akwai abun da ya hana wanga sulhun ya tabbata bisa ga waɗanda zaman da an
Sosai. Eh, to ka san abin da ya hana wannan sulhu ɗin ya tabbata, saboda su suna da wani ƙuduri. Shi yasa ƙuduri ne suke da shi na ganin cewa suna so jihar Zamfara ta koma baya. Abin da yasa na ce haka, a sun zo lalle tabbas an yi wannan zaman da ni da speaker da kuma principal officers, sannan da su kansu da gwamna da mataimakin gwamna da SSG, sannan da kuma chief of staff da sauran kuma manya-manyan executive. An yi zama a gidan gwamnati. Mai daraja gwamna ya tashi ya yi bayani, ka duba irin girman Kujerar gwamna, amma ya zo ya ce musu su zo.
gwamna.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattauna tare da shugabanni, jagorori. Kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin namu, ko kuma mun kawo ziyara a wannan ofishi na Honorable Muhammad Mazawaje, kuma majority leader na majalisa ta takwas ko?
Bakwai.
Ta bakwai. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akala wannan shiri tare da chief editor namu, Comrade Nasir Ahmad Adamu Zabarma. Ranka dai, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To, barkanmu eh.
Ranka dai, kasancewar kana ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma wanda aka yi gwagwarmayar kafa wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, kuma kai ne majority leader a wannan majalisa. Ranka dai, ko za mu so ka gabatar mana da kanka kafin mu shiga a cikin shirin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, a ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan a shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Zamfara. Na farko dai an haife ni a garin Tsafe a shekara ta 1977. Sannan kuma na yi makaranta a maza a Muhammad Ban Kano Model Primary School a Sokoto. Sannan daga nan na wuce na je College of Art and Arabic Studies, wadda daga baya aka maida ita Sheikh Abubakar Gumi Memorial College a Sokoto. A bancin nan na tafi a Kaduna Polytechnic, inda na yi diploma in Cooperative Studies. A bancin nan na wuce a University of Abuja, na karanci BSc Political Science. Sannan kuma kafin nan in fara harkar siyasa, na yi aiki wurare daban-daban. A ɗaya daga cikin wuraren da na yi aiki, na yi aiki a Alsudes Technical Company wanda yake Abuja, da sauran wurare da dama kuma, inda ya kasance daga baya na yi deciding na ga ya kamata in zo in bada tawa gudunmawa a jihar mu baki ɗaya, in zo in yi takara domin at least a matsayinmu na matasa ya kamata mu ma mu zo mu bada tamu gudunmawa a jihar tamu. Shi yasa na fito takarar ita wannan kujerar.
Masha Allah. Bismillah.
Na'am, Honorable, bisa ga wannan bayani da kai bayar, shi ya nuna cewa kenan ita siyasar ma kan tun daga jami'a ka karanto ta, tun da BSc Political Science ka karanta. Abu na farko da masu kallon mu da mu kanmu muke son mu ji daga bakinka, kasancewar kowa ya san cewa babban dalilin da yasa an ka zaɓi ɗan majalisa ko na state assembly ko na rep ko senator shine ya gabatar da ƙudurruka a zauren majalisa, buƙatoci ke na yankin da suka zaɓe shi daga constituency ɗin shi. A zuwa yau, ko za ka bayyana ma masu kallon mu da mu kanmu adadin kai naka a ƙashin kanka, zaman ka leader, motion nawa ka gudanar?
To, alhamdulillahi, Aƙalla na gabatar da ƙuduri fiye da 23 a wannan tsawon shekara 2 ɗin nan da aka yi. Na farko dai na gabatar da ƙuduri akan gina sabuwar kasuwa a garin Tsafe, kasancewar babban Tsafe babban gari ne wanda yake da al'umma daban-daban, 'yan kasuwa. Na ga ya dace gaskiya na yi ƙuduri domin a gina musu ita wannan sabuwar kasuwa a garin Tsafe. Kasancewa ranar Lahadi lokacin da ita wannan kasuwan take ci, ana samun cunkoso da gosulo wanda mutane ana yawan accident a cikin garin Tsafe. Kuma alhamdulillahi na yi wannan ƙuduri, kuma mai daraja gwamna ya yi na'am da shi. Ita yanzu haka kasuwar an riga an gina ta, an gama ta, ana son a sa lokaci ne wanda mai daraja gwamna zai je ya buɗe ita wannan kasuwar. Alhamdulillahi kuma na yi ƙuduri akan gina sabuwar tasha a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kasancewa muna da matasa da dattijai waɗanda suke yawan zirga-zirga harkar motoci. Sannan kuma kasancewa shi kan shi a garin Tsafe, kasancewa yana da mutane da yawa da 'yan kasuwa, na ga ya dace a gina musu ita wannan sabuwar kasuwa ɗin. Alhamdulillahi gaskiya kuma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi na'am da wannan ƙuduri nawa, kuma ya amshe shi 100%. Yanzu haka ita kanta kasuwar tana, ita kanta tashar tana nan, an riga an gama ta, ba daɗewa ba shi ma kan shi ita kanta za a zo a buɗe ta. Sannan na yi ƙuduri akan hanyar Kara, kasancewa muna da 'yan kasuwa waɗanda suke harkan bisashe a garuruwa daban-daban. Shi ma na yi ƙudurin ita wannan Kara ɗin. Alhamdulillah shi ma kan shi ya shiga cikin budget, amma sai dai shi ba a riga aka fara aikin ba, ba daɗewa ba, amma insha Allah za a zo a fara wannan ita Kara ɗin. Sannan na yi ƙuduri akan hanyar 'Yan Kuzo, daga Tsafe 'Yan Kuzo, sannan kuma 'Yan Kuzubi, sannan ɗauki hanyar Alhaji Ciɗiya da kuma 'Yan Warin Daji, sannan kuma ta dawo a 'Yan Doton Daji. Wannan hanya ce wadda take da ɗimbin tarihi, kuma ta ƙunshi tsawon kilomita 94. Alhamdulillahi gaskiya wannan ƙuduri ya samu shiga, har ya shiga cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025. A sati 3 da suka wuce mun yi magana da mai daraja gwamna, na ce mai batun hanyar fara hanyar gyaran ita 'Yan Kuzo ɗin nan, ya ce min insha Allahu ana nan ana aiki a kai, ba daɗewa ba za a zo a fara. Sannan kuma na yi ƙuduri akan harkan masarautar Tsafe. Kasancewar Tsafe babban gari ne, masarautar Tsafe tana da ɗimbin tarihi sosai. Shi yasa na ga ya dace wannan gida mai albarka a canza shi, a yi mai sabon fasali na zamani. Kuma alhamdulillahi yanzu haka aikin da ake yi yana nan ya kai kashi 90 cikin 100. Insha Allahu ba daɗewa ba za a gama wannan gyaran masarauta ɗin nan. Sannan na yi ƙuduri akan harkan ɗaukan malaman makaranta, wanda yanzu haka ma ana nan ana yi, domin ganin na yi cewa shi mai daraja gwamna ya zo da niyan ya gyara harkan ilimi a jihar Zamfara a ko'ina. Sai na ga ya dace makarantun da ke gare mu a mazaɓun da ke gare mu da kuma cikin ƙauyuka, rashin tsaro ya hana malami wanda yake cikin garin Tsafe ya tafi 'Yan Warin Daji ko Ɗauki ya karantar. Sai na ga ya dace a ɗauki su waɗannan 'yan cikin waɗannan mazaɓu ɗin, waɗanda suka karanci harkan education, waɗanda suka karanci course ɗin harkan NCE haka da sauransu, a ɗauke su su riƙa zuwa suna karantarwa a cikin garuruwansu. Idan aka yi haka zai a rage matsalar rashin harkan karantarwa da muke da ita, domin idan muka yi la'akari da duka yawanci makarantun da ke gare mu, gaskiya malamai yawanci ba sa zuwa wasu garuruwa suna karantarwa saboda matsalar tsaro. Amma idan aka ɗauki ɗan gari, shine wanda zai ba da dama da mutum ya tashi zai tafi makaranta ya karantar, sannan kuma ya je ya ci gaba da wasu abubuwan shi. Alhamdulillahi mai daraja gwamna, kasancewar haziƙin gwamna ne da muke da shi kuma lahiyayyen gwamna, ya ba da dama a ɗauki malamai guda 2,000 Domin a sassaka su a sauran makarantun da ke gare mu domin a riƙa karantar da yara, domin harkar ilimi ta ƙara bunƙasa. A yanzu a matsayin da ake, an ɗauki, ana kan ɗaukar 500, za a ƙara ɗaukar wasu 500 har a cike 2,000 ɗin. Sannan a the same shi ma na yi ƙuduri a kan ɗaukan malaman lahiya, a kasancewa a asibitocin da ke gare mu waɗanda suke mazaɓunmu da wasu kuma ƙauyuka irin haka, dispensary da ke gare mu, muna da matsalar malaman lahiya. Sai kaga an kawo mutum, za ka tarar da asibitin da ke akwai wasu ma babu malaman da za su duba marasa lahiya ɗin. Sannan wasu asibitocin ma sun riga sun kware. To shi yasa na ga ya dace mu yi amfani da wannan damar in yi wannan ƙuduri domin a ɗauki malaman lahiya waɗanda suke a sauran cikin mazaɓunmu. Idan aka ɗauke su, muna da yara waɗanda suka gama School of Nursing, sannan health technology, da kuma waɗanda suka karanci wasu courses waɗanda suke da related to ita harkar lahiya ɗin. Sai na ga ya dace a ɗauke su domin su riƙa ɗaukan mataki, su riƙa duba marasa lahiya. Sai dai in abun ya fi ƙarfin su ne shine za a yi tunanin zuwa ko garin Tsafe haka, ko kuma a shigo a garin Gusau. Kuma alhamdulillahi, mai daraja gwamna gaskiya ya ba da damar a ɗauki waɗannan malaman lahiya ɗin. Insha Allahu ba da daɗewa ba za a fara wannan aikin. Sannan na yi ƙuduri akan harkan gyaran a General Hospital wadda muke da ita a garin Tsafe. Alhamdulillahi, shi ma kan shi gaskiya ana kan gyaran wannan General Hospital ɗin, domin aikin da ake yi a yanzu ya kai kashi 90 cikin 100. Idan muka duba za mu ga an yi sababbin ɗakuna na emergency da kuma na ajiye mara lahiya har kusan guda huɗu, da kwatas-kwatas kuma na malaman lahiya, su ma kansu inda za su riƙa kwana domin wani emergency idan ya taso duba marasa lahiya. Yanzu haka aikin da ake yi gaskiya alhamdulillah ya kai kashi 90 cikin 100. Yanzu abin da ya rage kawai za a sa gadaje ne da sauran mashinan da ya kamata a kawo domin duba marasa lahiya. Sannan na yi ƙuduri akan NYSC camp da ke gare mu. A lokacin nan an ɗauke NYSC camp ne aka dawo da shi a nan cikin garin Gusau. Sai na ga ya dace, tun da an ɗan samu sauƙin matsalar tsaro a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, sai na ga ya dace a yi renovation ɗin shi wannan NYSC ɗin camp da ke garin mu, sannan kuma a dawo mana da shi camp ɗin a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a corpers su ci gaba da zirga-zirga yin abubuwan da ya dace. Alhamdulillah, kuma gaskiya an karɓi wannan ƙudurin, domin har yanzu an gama renovation ita wannan NYSC camp ɗin, an sa mata duk abubuwan da ya kamata a saka mata. Insha Allahu ba da daɗewa ba za a ci gaba da camp a wannan a cikin garin Tsafe. Sannan kuma na yi ƙuduri akan kawo sansanin sojoji, ɓangaren tsaro kenan, a sansanin sojoji a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, musamman gabas ɗin Tsafe. A wannan lokacin nan 'yan ta'adda suna yawan shigowa suna kashe al'umma, suna ɗaukan mutane. Sai na ga ya dace na yi wannan ƙuduri ɗin domin a kawo sansanin sojoji, ƙarin jami'an tsaro, domin su samu su yi blocking ɗin duk wani ɗan ta'adda zai hito a gabacin Tsafe ta ko ina ma, domin kare al'ummar garin Tsafe da kuma Zamfara baki ɗaya. Alhamdulillah, kuma ga wannan lokacin nan Allah ya taimake mu aka kai ƙarin jami'an tsaro a wannan gabas ɗin Tsafe ɗin domin samun sauƙi kare al'ummar a ƙaramar hukumar mulki Tsafe da Zamfara. Sannan akwai lokacin da shekarun baya 'yan ta'adda suka dami hanyar Gusau zuwa Funtuwa har zuwa Zaria. Sai na ga ya dace gaskiya na yi wannan ƙuduri ɗin domin kare al'ummar Zamfara baki ɗaya. A lokacin nan akwai checkpoint tsakanin Gusau zuwa Tsafe zuwa ma Funtuwa da yawa. Sai na ga ya dace a ƙaro su, saboda ga lokacin nan still ɗin duk da haka 'yan ta'adda suna amfani da damammaki, suna zuwa suna yawan ɗaukan mutane kuma suna kashe kuma mutane. Alhamdulillah, ga wannan lokacin nan gaskiya an samu wannan ƙuduri ya samu karɓuwa, an kai su jami'an tsaro a tsakanin hanyar Gusau zuwa Tsafe zuwa Funtuwa. Sannan alhamdulillahi na yi ƙuduri akan asibitin ƙashi da ke gare mu a nan a cikin garin Gusau.
Wadda an manta da ita, ba a ɗauki mataki a kanta ba. Na ce ya kamata a tada ita wannan asibitin don an fara ginin ba a ida ba, ko a rafta ma ba a riga aka yi ba. Sai na ga ya dace a tada ita wannan asibitin ɗin, kasancewar a marasa lafiyan da za mu samu koko da muke da su waɗanda suke da ɓangaren harkan ƙashi haka da sauransu, ba sai sun tafi Kano ba ko Sokoto ko Abuja. Idan aka gyara ta, za mu samu sauƙin fita wasu garuruwa ba tare da an fita wani gari ba. Alhamdulillahi, kuma wannan ƙuduri ya shiga, ita ma kanta ana nan ana shirin, insha Allah ba daɗewa ba za a zo a fara a gina ita wannan asibitin. Sannan kuma gina ita wannan asibitin zai zama alheri ga matasan waɗanda suka karanci wannan ɓangare na wannan lafiya harkan ƙashi. Za mu yi amfani da wannan damar domin a ɗauke su aiki. At least kun ga mun rage marasa aiki a cikin garin, a cikin jihar mu ta Zamfara. Sannan na yi bill musamman wanda ya ƙunshi a harkan a Surveyor General, office ɗin Surveyor General, wanda kasancewa a su a sauran jihohin da ke gare mu gaskiya su sun daɗe sun wuce wannan wurin. A shi kan shi office ɗin Surveyor General ya kamata ya kasance ƙashin kanshi ne, zaman kanshi ya yake yi. To sai na ga ya dace mu ma a kasancewar a shigo ita wannan gwamnati mai daraja ta Dr. Dauda Lawal, tana ƙoƙarin duk abin da za ta yi tana sa shi cikin tsari, tana yin abubuwa wanda ya dace domin ganin ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Na ga ya dace wannan ofis ɗin ya kasance a ƙashin kanshi yake, kuma alhamdulillahi an yi bill ɗin domin ni na yi sponsoring nashi, aka yi mai karatu na ɗaya, aka yi mai karatu na biyu, har aka yi mai karatu na uku. Yanzu mun yi passing ɗin shi, ana yin duka abubuwan da ya dace domin ƙarin ci gaba a cikin jihar mu ta Zamfara. Sannan na yi ƙuduri akan harkan gyare-gyare na borehole wanda ke gare mu. Kowa ya san mai daraja gwamna yana ƙoƙarin shi na ganin cewa ya kai ƙarshen matsalar ruwan da ke gare mu. Sai na ga to ai ya dace kafin a kai wannan gaɓar, kila kafin a kai ruwa a cikin ƙaramin hukumar mulki ta Tsafe, sannan daga nan a ɗauki ruwan nan a kai su sauran mazaɓun da ke gare mu, irin 'yan Ware, 'yan Kuzoci ɗaya ko Ɗauki ko irin su Keta haka da sauransu. Sai na ga ya dace boreholes ɗin da ke gare mu, gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara su waɗannan boreholes ɗin, a zo a riƙa al'ummanmu na karkara waɗanda suke karkara su riƙa amfani da waɗannan boreholes ɗin, suna samun sauƙin ruwa kafin wannan aiki da mai daraja gwamna ya ɗauko na ganin cewa ya kai ruwa a ko'ina a kowace mazaɓa insha Allah. Kuma alhamdulillah wannan ƙuduri gaskiya ya karɓu ba daɗewa ba. Shi ma kan shi yanzu haka ma an fara gyare-gyaren wasu boreholes ɗin, an fara gyare-gyaren wasu boreholes ɗin. To ɗaya daga cikin waɗannan ƙudure-ƙuduren ne da na yi, kuma alhamdulillahi gaskiya ana samun ci gaba sosai.
To ranka ya daɗe, kasancewar kana ɗaya daga cikin 'yan majalisa waɗanda suka taka rawar gani a wannan majalisa ta bakwai. Guda nawa suka zama doka a cikin ƙuduran da ka gabatar a majalisa?
To alhamdulillahi gaskiya kaman kusan guda takwas waɗannan ƙorafe-ƙorafen da na yi na al'ummar a Tsafe ta Gabas da nake wakilta da ma Zamfara baki ɗaya. Kaga kaman ita kanta a masarautar Tsafe na yi ƙuduri a kanta, na yi bayani na ce gaskiya a aikin da ake yi ma masarautar Tsafe har ya kai kashi 90, yanzu an kusan gama shi. Sannan na yi ƙuduri akan a NYSC camp, shi ma kashi already an riga an gama. Sannan cikin ƙudurin da na yi a shi ma kanshi akwai aikin General Hospital Tsafe, a shi ma kanshi yana nan an riga an gama gaskiya ba tare da wata damuwa ba. Sannan in muka zo kasuwa ita kanta, a kasuwa already an riga an gama. Sannan a tasha ita ma kanta an riga an gama. Sannan na yi ƙuduri akan sababbin classes akan School of Health Technology da ke gare mu, shi ma alhamdulillahi ana nan an riga an gama wasu azuzuwan, ana kan gyarawa ɗin. Sannan shi kan shi a NYSC camp. Sannan na ƙudurin da na yi kuma a wannan lokacin nan shi ma samu karɓuwa akan harkan tsaro, an kawo ƙarin jami'an tsaro a gabas ɗin Tsafe. Sannan kuma na yi ƙuduri akan hanyar Gusau Tsafe zuwa Funtuwa, shi ma kan shi an kawo jami'an tsaro, alhamdulillah.
To honorable, bisa ga waɗannan bayanan da ka bayar, kowa ya sani Manya-manyan ayyukan da aka sani na kowane ɗan majalisa aka zaɓa, kasancewar shi state assembly member, kasancewar shi House of Rep ko kuma sanata, shine aikin da aka zaɓe shi domin ya gudanar da ƙuduri na yankin da suka zaɓe shi. Amma jihohi da dama an samu akasin haka. Duk sanda za ka yi ƙuduri, in ya kai miliyan aka kasa welfare, akwai matsala. Shin ko akwai wani provision da ka bayar, kamar kalmar da sun ka faɗi, roman demokaradiyya a yankin da suka zaɓe ka?
Gaskiya ne. To, alhamdulillah da wannan tambaya da kai mun. A gaskiya na ba da gudunmawa sosai wanda a al'umma da nake wakilta na Tsafe ta Gabas za su ɗanɗana a ita kanta roman demokuraɗiyya. Na farko dai akwai renovation wanda na yi kacokam a secondary school wadda take garin mazaɓar 'Yan Kuzo. A wannan secondary school ɗin, al'ummar 'Yan Kuzo suna alfahari da ita. Sannan kuma ta shekara kusan 6 tana nan a kware, ba wanda yake shiga cikin ita wannan makarantar. Sai na ga ya dace gaskiya a gyara masu waɗannan a wannan makaranta ta mazaɓar 'Yan Kuzo. Na ga ya dace gaskiya a gyara musu wannan makaranta da alhamdulillah yanzu haka gaskiya an gyara ta, an yi mata duk abin da ya dace. Sannan har yanzu yara sun fara zuwa a ita kanta makarantar, suna zuwa makaranta, domin su al'ummar garin 'Yan Kuzo suna alfahari da ita wannan makarantar. Shi yasa na ga ya dace a gyara musu wannan makarantar. Sannan kuma na yi azuzuwa guda uku a garin Fegin Baza. A Fegin Baza gari ne wanda yake ƙarƙashin mazaɓar a Tsafe. Na kasancewar gaskiya ba su da enough azuzuwa wanda yaran su matasa suke yin harkan karatu game da primary school. To sai na ga ya dace mu gina musu wannan azuzuwa, kuma alhamdulillah yanzu haka azuzuwan gaskiya an riga an gyara musu, an yi fenti, yara suna ya zuwa cikin azuzuwan suna karantarwa. Sannan kuma mun ɗauki biya ma yara a makaranta kuɗin makaranta kaman a School of Health Technology Tsafe, sannan kuma da ZACAS, sannan kuma da HICAS, sannan kuma da FUG, sannan kuma da COE Maru. A duka mun zaƙulo yara waɗanda ba su da ƙarhi, a gaskiya muna biya musu kuɗin makaranta. Aƙalla yaran da sun kai kusan 300 muna biya musu a kuɗaɗen makaranta. Sannan in muka je kuma ɓangaren ruwan sha, a shi ma kan shi akwai a gyaran sola muka yi wadda take aiki da harkan rana haka, borehole ne. A shi ma kan shi babban borehole ne wannan wanda yake cikin General Hospital Tsafe. Aƙalla borehole ɗin nan yana ba unguwa kusan huɗu zuwa biyar a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ruwa. Sai na ga ya dace mu gyara wannan borehole ɗin domin at least al'ummar Tsafe su samu sauƙin ba da ruwa, kuma mun gyara musu wannan borehole ɗin. A yanzu haka ana nan ana amfani da ita. Sannan akwai gyaran shi ma kan shi the same solar borehole wanda muka yi a unguwar Mai Idi. Shi ma kan shi akalla mutane 300 zuwa 400 suna amfana da wannan borehole ɗin da aka kawo mana. Muka duba, muka yi estimate ɗin, a maƙudan kuɗi muka kashe muka gyara musu borehole, muka gyara musu wannan solar borehole ɗin nan. Yanzu haka fiye da shekara guda suna nan suna amfani da shi. Sannan akwai borehole wanda muka yi, muka gyara guda a garin Gangara, guda biyu a garin Gangara. A shi ma kan shi sai dai shi tuƙa-tuƙa ne muka gyara musu shi. Yanzu haka suna nan suna amfani da wannan borehole ɗin ba tare da samun wata damuwa ba. Sannan akwai gyaran borehole ɗin da muka yi a unguwar Shiyar Ɗan Masani. A shi ma kan shi unguwa ce mai albarka, kuma unguwa ce mai tarin yawan al'umma a ita wannan unguwa. Muka gyara musu wannan borehole ɗin, yanzu haka suna nan suna amfani da shi. Sannan akwai gyaran borehole ɗin da muka yi a unguwar Mahota, a shi ma kan shi suna nan suna amfani da shi. Sannan mun gyara borehole a Yara, unguwar Yara, a shi ma kan shi yanzu haka suna nan suna amfani da shi. Sannan akwai sababbin borehole guda biyu wanda muka a Fegin Baza, the same Fegin Baza da muka gyara musu, muka yi musu sababbin azuzuwa. Su ma kansu suna da ƙarancin samun ruwa a wannan gari. Sai muka gina musu boreholes ɗin guda biyu a cikin wannan gari mai albarka. Yanzu haka Suna nan suna amfani da shi wannan borehole ɗin. Sannan akwai sabuwar rijiya da muka gina a garin Wilare, wanda yake a mazaɓar 'Yan Kuzo B. Mun yi musu sabuwar rijiya. Wannan kasancewa suna da rijiya guda ne a wannan gari, sai suka samu matsalar rusgawa, rijiya sai ta rusga, sai kasance ba sa samun kuma ruwa a cikin wannan gari. To shine alhamdulillah gaskiya mun samu muka yi musu wannan rijiya ɗin, kuma yanzu haka suna nan suna amfani da ita. Sannan mun yi gyara borehole a garin Koli Koli wanda yake ƙarƙashin under 'Yan Kuzo A. Shi ma kan shi wannan borehole ɗin kusan shi kaɗai ke gare su a wannan gari na Koli Koli. Mun gyara musu wannan borehole ɗin, yanzu haka suna nan suna amfani da shi. Sannan idan muka je kuma ɓangaren harkan ruwa, ɓangaren harkan wuta, electricity kenan, akwai babbar transformer wadda take nan a ƙofar fada a garin Tsafe. Shi ma kan shi gaskiya mun gyara ita wannan transformer ɗin, kasancewa aƙalla kusan unguwa biyar suke amfani da wannan transformer ɗin. Mun gyara musu ita kusan fiye da shekara ɗaya da ya wuce ma, da kuɗi kuma maƙudan kuɗi. Yanzu haka kuma ana nan ana amfani da ita ba tare da samun wata damuwa ba. Sannan akwai wuta sola wadda muka sama makarantar Malam Sha'aya. A wannan makaranta mai albarka tana ɗauke da ɗalibai aƙalla kusan 400. To sai ya kasance idan dare ya yi suna samun matsalar rashin haske. Sai muka ga ya kamata mu samu su wannan sola ɗin domin at least su ɗan riƙa samu suna yin karatu na dare idan dare ya yi. Sannan kuma idan muka zo game da empowerment na matasa da muke badawa, kasancewa rashin aikin yi ga matasa ko sana'a tana ɗaya daga cikin abin da ni yake damuna gaskiya. Sai na ga ya dace a matasan da ke gare mu da kuma ƙungiyoyin da ke gare mu, mu yi ƙoƙarin yi musu wasu abubuwa wanda zai taimake su. Akwai ƙungiya wadda ake ce ma Garewa Entertainment a nan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Su ma kansu mun ba su maƙudan kuɗi suka je suka siyo kayayyakin aiki, computers da su kyamara da duk wasu abubuwa da suke buƙata domin inganta ayyukansu. Mun yi haka ne domin at least mu ƙara ƙarfafa musu abu yin abun gaɗin game da sana'ar su, domin kada ya kasance su riƙa zama rashin aikin yi, rashin kayayyakin aikin ɗin, aikin da ke ba su da shi ya kasance su zauna zaman banza ba su da aikin yi. Mun ba su maƙudan kuɗi suka je suka siyo kayayyaki, yanzu haka suna nan suna mora waɗannan kayayyakin ba tare da samun wata damuwa ba. Sannan akwai ƙungiyar ita kuma kanta House of Style, ita ma kanta wadda muka ba su su ma kansu maƙudan kuɗi suka siyo kyamara da duk abubuwan da suke buƙata domin inganta ayyukansu. Sannan in muka je kuma ɓangaren kamar welfare haka, akwai sabon boza da muka ba Uzaifa wanda ake ce ma Zafi Zafi daga mazaɓar 'Yan Kuzo. Shi ma kan shi mun ba shi sabon boza domin ya samu at least ya samu roman demokuraɗiyya. Sannan akwai ciyaman na 'yan kabu-kabu na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wanda ake ce Yusuf Ɗan Bawale. Shi ma kan shi mun ba shi sabon boza domin at least ya samu ya yi dogaro da kanshi. Sannan akwai tallafin mota da muka ba da. Sannan akwai tallafin injunan niƙa da muka ba da. Mun zaƙulo matasa mata da maza a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, musamman Tsafe ta Gabas, muka ba su wannan injunan niƙa ɗin domin at least su ma su samu su yi dogaro da kansu. Sannan akwai keken ɗinki wadda shi ma kashi muka zaƙulo a mata da maza a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, musamman Tsafe ta Gabas, su ma kansu muka ba su kekunan ɗinki domin at least su samu su yi dogaro da kansu. Sannan akwai injimin buga bulo shi ma kanshi da muka bayar, duk dai muna yi ne don at least mu samu matasan mu su yi dogaro da kansu. Sannan akwai injimin walda da muka ba da, shi ma kanshi muna yi ne domin mutane su samu roman demokuraɗiyya, sannan kuma at least su yi dogaro da kansu. Sannan akwai injimin ban ruwa da muka ba da, shi ma kanshi mun ba da ne ga matasa domin su samu su yi dogaro da kansu. Sannan akwai jari kwanaki wanda muka ba da, ko in ce tallafi wanda muka ba da aƙalla mace 2,500, wadda wasu muka ba su kuɗaɗe, wasu muka ba su atamfofi. Su ma mun yi haka ne domin at least su ɗan samu roman demokuraɗiyya. Sannan akwai jarin POS da muka zaƙulo matasa daga mazaɓa shidda da ke gare mu, Muka ba su POS machine, sannan kuma muka ba su kuɗaɗe domin su je su fara harkan ita wannan POS ɗin. Mun yi haka ne domin at least su ɗanɗana romon dimokuraɗiyya, sannan kuma su samu su yi dogaro da kansu. Sannan akwai mace 100 ita ma kanta da muka hito da wani program kwanaki wanda za mu riƙa yi unguwanni unguwanni. Yanzu mun yi unguwar Kara Zube, muka zaɓo mace 100, a su ma kansu mun ba su tallafin kuɗaɗe domin su samu su yi dogaro da kansu. Domin har cikin waɗanda muka je muka yi interview ɗin su daga baya, akwai matar da ta ce tana sai da harkan icce ne, a kuma tun lokacin da sati 3 da aka bata waɗannan kuɗin, ta yi trip kusan huɗu, ta so ta saida, ta so ta saida, ta so ta saida, tana ta jin daɗi a wannan kuɗin da aka bata. Sannan mun koma unguwar Sarkin Ƙofa, shi ma kashi mun zaƙulo mace 100, a shi ma kansu mun ba su wannan tallafi ɗin. Muna so insha Allahu zuwa bayan sallah ba daɗiya ba za mu ci gaba da zaƙulowa unguwanni unguwanni da kuma mazaɓu mazaɓun da ke gare mu domin mu riƙa ba da shi wannan tallafi ɗin ga iyayen mata da kuma matasa maza. Sannan kuma muna taimaka ma matasanmu idan wata lalura ta taso irin haka, ko aure haka, ko wani abu haka, mukan ba matasa 200, 300, 400 har 500. Ya danganta daga irin buƙatar da ka zo mana da ita da kuma irin halin da muke da shi a wannan lokacin nan. Muna ba da irin waɗannan kuɗaɗen domin at least al'umma da kuma matasa su ma kansu su ɗanɗana romon da dimokuraɗiyya. Sannan a azumi kwanaki mun ba da, mun yi Ramadan package, mun ba aƙalla al'umma 3,000 a wannan program ɗin da muka yi. Mun ba da gero, mun ba da dawa, mun ba da masara, mun ba da shinkafa da sauran duk kayayyakin abinci. Aƙalla mutane 3,000 gaskiya sun amfana da wannan program ɗin da aka yi. Mun yi haka ne domin at least lokacin azumi ne, kowa yana so ya ɗan samu abin da zai riƙa buɗe baki da sauransu da makamancin wannan. Sannan idan muka koma kuma ɓangaren harkan aiki, akwai ayyuka da na dindindin da muka samo ma matasa, permanent and pensionable kenan. Akwai kwanaki mun samar ma matasa a harkan karantarwa a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda yanzu haka suna nan suna aiki, suna karantarwa, suna yin aiki kamar yadda ya kamata. Sannan kuma idan muka koma Ministry of Environment, shi ma kan shi mun samar ma matasa aiki a wannan wurin. Sannan idan muka je Ministry of Justice, shi ma kan shi akwai wanda muka samo mu aiki a wannan wurin, yanzu haka yana nan yana zuwa aikin shi lafiya ƙalau. Sannan idan muka je a wannan Zarota, a wannan ma'aikata wadda take kula da harkan kare zirga-zirga na abubuwa baki ɗaya na Zamfara baki ɗaya, a shi ma kan shi mun samar ma matasa aiki guda uku a wurin. Mun yi haka ne domin at least mu ƙara encouraging ɗin matasa domin su samu su riƙa dogaro da kansu. Sannan akwai Zamfara Youth Program wanda ake ce maza Yosef, wani program ne wanda ake ɗaukan matasa suna aiki, duk wata ana biyan su. Aƙalla ni na samun ma yara matasa guda bakwai wannan aiki na wannan program ɗin. Yanzu haka kowane wata ana biyan su. Sannan idan muka je kuma aiki na wucin gadi wanda ake ce ma temporary aiki kenan, shi ma kan shi a nan majalisar dokoki na saman ma aƙalla matasa guda bakwai a wannan aiki wanda ake ce musu casual staff kenan. Su ma kansu yanzu haka suna fita aiki kuma duk wata ana biyan su albashi. Sannan akwai office, akwai guda biyu shi ma kan shi da na samu matasa a office ɗin Chief Judge ta jihar Zamfara. Alhamdulillah, shi ma kan shi suna nan suna zuwa aiki kuma duk wata ana biyan su. Sannan akwai kwanaki program ɗin da na yi, wani program ne na harkan kamar skill acquisition haka. Shi ma kan shi gaskiya na ƙirƙiro wannan program ɗin ne na kasancewa domin ƙara tallafa ma matasa a ɓangaren da nake aiki. Mun zaƙulo matasa gaskiya daga mazaɓu shidda da nake wakilta, muka zo muka ba su training. Na farko dai muka koya musu yadda za su taɓa ita kanta harkan kwamfuta ɗin. Sannan bancin nan muka zo muka koya musu yadda za su buɗe ma mutum a banki. Sannan kuma muka koya musu yadda za su yi ma mutum NIN number, yadda za su yi ma mutum BVN kuma. Sannan kuma muka koya musu yadda za su yi ma mutum ATM card. Mun yi haka ne domin at least matasan da ke gare mu su samu Aiki su yi dogaro da kansu. A bancin mun ba su wannan training ɗin na wani lokaci, sannan kuma muka ba su computers, muka ba su webcam camera, muka ba su scanner, sannan da sauran duk ayyukan da an kayayyakin da suke buƙata. Mun yi haka ne domin at least mutanenmu na karkara waɗanda ba su zuwa, wani yana so ya mallaki asusun banki, amma saboda tunanin cewa baya iya zuwa Gusau ko Tsafe, to shi yasa sai muka yi haka nan, muka ce ga waɗannan za su koma duka mazaɓun da ke gare mu za su koma. Idan suka koma za su iya buɗe ma mutum banki a cikin mazaɓar shi, sannan za su iya mutum ATM card ma, za su iya mutum BVN da NIN number. Mun yi haka ne domin mu sauwaƙa ma al'ummar karkara su mallaki waɗannan asusun, domin shirye-shiryen da mai daraja gwamna yake da su a insha Allah zuwa gaba wani za a ce dole sai in kana da account number da sauransu da makamancin wannan. To shi yasa na ga ya dace, don muna so al'umma su bambance wannan gwamnati da waccan gwamnatin da ta shuɗe. A ita kullum ƙoƙarin take ta yi ma al'umma abin da ya dace. Shi yasa muka ga ya dace su mallaki wannan abubuwan, domin irin waɗannan abubuwan ya taso, at least su ma su samu tallafi, su samu roman da dimokuraɗiyya. Sannan kuma akwai da muka sallame su, muka zo muka ba su waɗannan kwamfuta da kayan aiki, muka ce musu su koma can su dinga buɗe ma mutane waɗannan abubuwan banki da sauransu da makamancin wannan, ba sai sun zo garin Tsafe ko Gusau.
To ranka ya daɗe, kasancewar idan aka ce akwai nasara, ka lissafo irin achievements da ka samu tsawon lokacin mulkin ka. Ranka ya daɗe, ko akwai wani matsaloli ko ɗan ƙalubale da kake fuskanta, kasancewar rayuwa ba a rasa irin abubuwan da suka aka ɗan samu cizgo haka da sauransu?
To alhamdulillah, gaskiya ni dai ga yadda nake ta da al'amuran na da yake duk abin da zan yi nakan yi shi cikin tsari ba tare da na wahal da kaina ba ko makamancin wannan. Wasu idan ka ga sun shiga cikin wata matsala irin haka, to kila sun ɗebo abin da yake ƙarfin su ne. Amma ni alhamdulillah gaskiya nakan zauna da ni da 'yan kwamiti na, mu zauna mu ga me ya dace. In zauna in ce to ga abin da ke gare mu a ƙasa, me ya kamata mu yi, sai mu yi shawara, sai mu yi abubuwan da ya dace daidai abin da ke gare mu. Shi yasa muke ta gudanar da al'amuran mu ba tare da mun shiga wani ƙalubale ko kuma mun shiga cikin wata wahala ko makamancin wannan.
To na'am honorable, duk da yake kamar yadda aka tambaya ko akwai wasu matsaloli, to daidai ga tsarin shi naka office zaman ka house leader baka samu ba, saboda ka bi abubuwa kan kadi na shari'a da kuma yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Amma akwai abubuwan da mutanen Zamfara ke kallon ku sauran 'yan majalisa 14 da su. Suna aunawa ko ra'ayi ya shiga ko wasu abubuwa makamancin haka. Da farko akwai wani zama da aka yi na 'yan majalisa 18, daga baya wasu cikinsu suka zare bisa ga alƙawarin da suka ɗauka na tunkarar matsalolin da ke faruwa tsakanin ku da su. Ƙarshe dai aka ce an yi suspending ɗinsu, aka tabbatar da doka haka ta tafi. To abu uku zuwa huɗu da za a haɗe su cikin ɗan lokaci domin a samu bayanai cikakke a gare ka. Shin littafin majalisa wanda ke kula da ita ga iya nawa abin da na ɗan leƙo, sai na ga kamar sati 2 ne kawai ya ce a ba 'yan majalisa suspension, amma waɗannan yau ya haura shekara 1 da wata 3 ko zuwa 4. Na ɗaya kenan. Na biyu, kwatsam kuma sai na ga sun ɗauki sabon samfuri na cewa sun yi sabon speaker. So sai aka ga cewa kamar majalisar ta rubu. Kamar ra'ayin mutane da ya ta bugawa, wasu kana ganin kamar irin matsalar Zamfara daidai take da ta Rivers waye. Gashi nan dai aka yi ta maganganu a kafafen yaɗa labarai. Ƙarshe sai suka ce a'a, waccan majalisa da an gare su tasu da bambancin wagga tana. Sun yi abin nan da ake ce ma passing vote of no confidence, ma'ana ba su yarda da jagorancin His Excellency da ta Dauda Lawal ba. Ku kuma sai kuka mai da raddi, sai kuka yi passing vote of confidence. Daga ƙarshe ma aka yi moving motion cewa a'a, an ma ƙara extension na suspension ɗin da aka ba su. Tambayoyi na kamar haka a takaitacce. Na ɗaya, shin akwai hurumi a dokance na riƙe ɗan majalisa ya wuce sati 2 ɗin nan da littafin ku na doka ya baku? Bari mu fara da wannan.
To alhamdulillah akwai wannan hurumin. A kasancewa mu gaskiya duk abin da za mu yi sai mun zauna mun duba mun ga doka me ta ce a yi.
Idan doka bata ba mu damar yin wannan hukuncin da muka yi musu ba na suspension ɗinsu da muka yi na fiye da shekara guda zuwa ma 2 yanzu, to da ba za mu taɓa yin wannan aikin ba. Doka ce ta ba mu dama a mu yi wannan. A su abin da ma ba su riga suka gane ba, kullum in suka tashi sai suna ta magana ai babu dokar da ta ce ai suspending ɗin member wanda ya wuce a sati 2. To ba su riga suka fahimci yadda abubuwan su ko in ce karatun su bai riga ya kai ba, shi yasa suka tsaya ga wannan. Amma mu da muka zauna muka duba muka karanta doka yadda ya kamata a yi, shi yasa ita ta ba mu dama a section 21 sub 1B of the Legislative Power and the Privilege Act 2020, 2017, shi ya ba da dama idan memba ya yi irin waɗannan laifuka a hukunta shi a session session har ya kasance sai lokacin da kila aka samu daidaituwa sai a dawo da su. Su ɗaya daga cikin ai laifukan da suka yi har aka yi musu wannan hukuncin wanda doka ta ba da dama a yi shi, ba wai ra'ayina ba ne ko ra'ayin speaker ko ra'ayin wani can ko makamancin wannan. Doka ce muka duba ita ta ba da dama a yi musu wannan hukuncin. Na farko dai lokacin nan dai sun zo suka fashe ita kanta office ɗin Sergeant at Arms. Sannan idan za ku iya tunawa a cikin doka ta ƙasa, wannan babban laihi ne a ce yau ko da kai ba memba ba ne ba a ce wai ka zo ka fashe ofis ɗin clerk, sannan ka fashe ofis ɗin sergeant at arms. Wannan ɓanna ce kake ma gwamnati. Sannan doka kuma ta ba da hukunci daidai ga irin wanda ya yi wannan aika-aika. Sannan bancin wannan kuma suka zo suka shigo da sanda wadda take ta ƙarya. Idan ka lura, sandar da kaga sergeant at arms muke amfani da ita yanzu, ita daga national level ita ta yi approving ɗin ita wannan sanda ɗin. Duk zaman da aka yi babu wannan sandar, to wannan zaman ƙarya ne aka yi.
Ba na gaskiya ba ne.
Ba na gaskiya ba ne ba wannan.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, in aka kauce ga wannan muka jingina ga a sashe na 21 sakin layi na ɗaya a cikin ba wanda ya baku wannan dama ku ɗauki wanga mataki.
Haka.
To sai mu sake dubi wani abu. Kamar bayanan da suka zo, an ce an yi zama ɗai-ɗai har 15. Cikin zaman an yi da kansilan Ulamas, cikin zaman an yi da tsohin speakers, cikin zaman an yi da manya-manyan 'yan siyasa, har su ɗan tabawa ma wanda ba ko ɗan jam'iyya.
To duk abin da suke ji su ajiye shi, su zo a dawo house domin a ciyar da jihar Zamfara. Eh, shine sai a ya ce ya yi alkawalin insha Allahu duka albashinsu da kuma wani abubuwa nasu za a yi ƙoƙari duk a yi settling nasu. Ka duba ko ma menene yau duniyan nan aka yi ma, balantana ma kai ne a baka da laihi, dan su an ba su da laihi, su suke da laihi fa, domin fashe ofis laihi ne, sannan zama da sandar da ba ita ba laihi ne, sannan ku yi forgery na order paper shi ma kan shi laihi ne, sannan ku shiga chamber ku yi haramtaccen zama shi ma kan shi laihi ne, sannan ku shiga chamber ku rihe ku hana sauran 'yan majalisu shiga cikin wannan chamber laihi ne.
Zama da
Sannan idan za a naɗa wannan speaker pro tempore ɗin da suka yi, sai idan speaker baya nan, a deputy speaker baya nan, sannan a sai shi speaker shi zai yi deciding wanda zai yi presiding. To lokacin nan tabbas speaker baya nan, amma deputy speaker yana nan. Wa ya kamata ya yi wannan presiding ɗin ba shi ba?
Deputy speaker.
Deputy speaker ya kamata a yi. To amma suka kyankyashe, suka je suka ruhe chamber, suka je suka yi wannan zaman. Sannan kuma ɗaya daga cikin laifukan da suka yi, ita doka ta majalisa ta ba mu dama ta ce idan za a yi zama, duk zaman da za a yi babu clerk, babu ita wannan sandar, babu sergeant at arms, sannan babu wasu directors legal, legislative da sauransu da makamanci wannan, to wannan haramtaccen zama ne. Ita kanta standing rule namu na majalisa ita ta ba mu wannan dama, ta ce duk zaman da an ka yi babu waɗannan abubuwan, to zama ya riga ya haramta, bai zama ba. To su suka tashi suka je suka yi waɗannan zaman. To kaga shi kanshi kuma laihi ne. Sannan kuma kai ka san laihin wanda ya forgery ɗin takarda ko wace iri ce a dokance, shi ma kanshi wannan laihi ne.
Da yake ba lawmaker nake ba, ina dai ji gari.
To kana dai ko eh haka eh, to ka duba ka karanta ka ce eh yawa. To sannan Duk wanda kuma ya fashe kayan gwamnati, shi ma kan shi harka ce ta wannan kiriminanci ai. Ka fashe office, ka yi waye, ka ce za ka yi ɓanna ko makamancin wannan. To shi waɗannan abubuwan ne kotu take zargin su da su, kuma abubuwan nan suna kan kotu. A insha Allah duk ran da kotu ta ba da hukunci, ta dawo ta ce a dawo da waɗannan 'yan majalisun nan, alhamdulillah sai a dawo da su, ba su da laihi. Duk lokacin da kotu ta yanke hukunci ta ce ga laihuhukan da suka yi, ya tabbata cewa abubuwan da suka yi, fashe ofis ɗin clerk da sauransu, da forgery da waye da waye, shigowa da sanda haramtaccen zama, waye waye laihi, ita kotu ita za ta ba da dama na koko ita za ta ce ga irin laihin da suka yi kuma ga hukuncin da za a yi musu.
Na'am, na in zan fahimce ka, honorable, duka abubuwan da kuka yi kenan ku kun tsaya ga abin da doka ta ce.
Tabbas.
Daidai da kai bayani.
Daidai da na yi bayani.
Of course. Kwatsam ana biyar kafafen yaɗa labarai kuma. Sai ga wata takarda ta fito tana yawo ga yanar gizo da sauran conventional medias cewa National Assembly ta ba da sammaci ga jihar Zamfara, ta ba da sammaci ga jihar Benue ne ko ina.
Haka.
An gayyaci gwamnonin waɗanda jihohi guda biyu, na ɗaya kenan. Sannan na biyu an gayyaci speakers na waɗannan kan crisis da ke faruwa a majalisu. Wanda in aka dubi sashe na 88, sashe na 89, 1999 Constitution as amended, ya ba ita wannan majalisar ta House of Rep dama ta gayyaci mutane. Amma shi kuma sashe na 308 wanda ya ba gwamna kariya, mataimakin gwamna, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa. Wannan sammacin ya saba ma doka, babu wanda isa ya kare shi. Amma in aka koma ga sashe na 88 da sashe na 89, sun haɗi clearly, har dai na 89, cewa ita majalisa tana iya gayyata kowane irin mutum ne, specifically ta ce any other person. So kana ganin speaker bai cikin any other person?
Ai waton babu wannan hurumin, doka ba ta riga ta ce haka ba. Saboda duk abin da za a yi, kamar yadda na ce, doka, muna bin doka. Mun duba wani irin hukunci ne ko ce irin doka ce ta ce lalle za a gaici nan. Sannan kuma sai idan sun samu, sai idan ya kasance ita kanta majalisar ba ta zaune lahiya.
Okay. In akwai crisis.
In akwai crisis.
To amma yanzu kamar ba ta zaune lahiya.
A mu alhamdulillah gaskiya.
Sauran waɗanda
Mu lahiya lau muke zaune, ba mu da wata matsala a cikin wannan majalisar dokoki ta bakwai. Lahiya lau muke. To sai idan akwai waɗannan matsalolin, a majalisa ba ta zaune lahiya lau, abubuwa sun bi sun cakuɗe, an rasa ya za a yi controlling ɗin ita kanta majalisar, tana tafiya a karkace. To shi ne ake da wannan hurumin na a ce kila ita kanta national ɗin ta shigo. Amma mu alhamdulillah wannan doka bata hau kanmu ba. Eh, wannan doka bata hau kanmu ba saboda muna zaune lahiya lau, kullum muna gabatar da ƙudurora na al'ummar mu, sannan kuma ana kawo abubuwa daga executive, muna aiwatarwa, ana depending budget, ana waye ana waye da sauransu da makamancin wannan. To ka ku ga ai majalisa lahiya lau take. To wannan dokar kwata-kwata ba ta da alaƙa da cewa ai su National Assembly za su shigo majalisar dokokin jihar Zamfara domin su yi taking over, domin gudanar da wasu abubuwa. Mu wannan dokar gaskiya bata shahe mu ba, lahiya lau muke.
Sai wani hukunci kuma da kuka gabatar ga ɗan majalisa Ango Kagara wanda ke wakiltar Mafara. Mafara ta gabas ce ko ta ina? Cewa kun yi declaring seat ɗin shi vacant bisa ga hujjojin da kun ka bayar. To ko za ka faɗa ma masu kallon mu shin adadin zama nawa ya kamata ɗan majalisa ya yi ga shekara? Sannan adadin zama nawa ne wanda in bai yi shi ga shekara ba, doka ta ba da damar a yi declaring seat ɗin shi vacant? Shin shi Ango Kagara ya ƙetare wanga doka ko a'a ra'ayi ne irin naku?
To alhamdulillahi, a wannan hukunci da aka yi ma shi Aliyu Ango Kagara babu ra'ayinmu a ciki, a doka ta ce haka nan. Saboda me nace haka? Aƙalla yanzu shi Aliyu Ango Kagara kila zuwa shi majalisa kila kamar shi ne na uku. To shi ya nuna cewa shi Aliyu Ango Kagara gaskiya bai ma san doka ba, bai san ma menene aikin majalisa ba. Shine gaskiyar magana. Don in ya san aikin majalisa ko ya san ma me yake yi, bai yiwuwa a ce ya koma Abuja ya tare sannan kuma yana wakiltar al'ummar garin shi. Aliyu Ango Kagara tun da muka shigo majalisa Da muka duba rijista wadda ake yin rijista, domin duk za a yi zama sai mutum ya rubuta sunan shi da kuma a constituency nashi, Ya sa hannu.
Ya sa hannu.
To tun da muka shigo majalisa yanzu aƙalla kusan shekara 2 kenan, a Aliyu Ango Kagara zuwan shi majalisa 21.
20 21.
Da ɗaya. 21.
To ga shekara zama nawa ake?
To ga shekara kuma shine wanda ake ce session, ya kamata a ce ku yi zama 181.
Eh, zama 181.
Eh.
To cikin shekara zama nawa ya kamata ɗan majalisa?
To aƙalla an ce duk lalacewar ɗan majalisa baya zuwa ofis ya samu kashi ɗaya cikin kashi uku 181 ɗin.
Kenan ya kamata ya samu zama 60.
Yawwa, to ko zama 60 ɗin shi ma kan shi wannan hukuncin zai iya hawa kan shi. An ce ana so ka haura, aƙalla haura wadda ake so ka samu zama 63. Ko da biyu.
Okay, ya wuce 60.
Ya wuce 60. Don in ma 60 ne kai gwangwangwam, to kana da ɗan naƙasu. Wannan ita dokar ta ai declaring ɗin seat ɗinka vacant yana iya hawa kanka. To amma ita dokar ta ce aƙalla ka wuce kashi ɗaya cikin kashi ukun nan.
Ma'ana ka sa ɗoriya.
Yau ka sa ɗoriya aƙalla ko da biyu ko da uku. To da muka duba tiryan tiryan, Aliyu Ango Kagara zaman shi 21.
Cikin shekara.
Cikin shekara 2 ɗin da nake ma magana, ai yanzu mun kusan rufe shekara 2 ai.
To in an ka ce cikin shekara 2 zaman shi 21. To in muka auna 181 So biyu zai ba mu kusan 300.
So biyu. Yawwa.
Eh, 44.
Eh, kusan Sosai kuwa, eh, sosai kuwa, eh.
Kaga ba ko ga zama na ma farko gaba ɗaya ko ga shekara farko ya zama disqualified.
Sosai. Ko za shekarar farko ya zama disqualified, balantana ma za a dora kuma cikin shekara 2.
Eh, kamar ga bakin ka an ka ji ko tun ni ka ga ba.
Eh, haka take.
Haka take.
Haka take.
Eh?
Ai doka ce wannan. Eh, doka ce wannan, eh.
Doka ce.
To zaman shi 21. Kaga duk waɗannan zaman da yayi su a can Abuja, ba a nan majalisa ba. Kaga wannan shi ya nuna bai ma san aikin majalisa ba, sannan kuma bai ma san me yake ba kwata-kwata Aliyu Ango Kagara. Dan in ya san me yake, bai yiwuwa an zaɓo ka, mutane suka baka hakki, suka baka amana, suka zaɓo ka, sannan a ce ka zo ka ce kuma baka zaman majalisa, ka koma Abuja ka tare. To shi ya samu ka duba wannan ita doka ce wannan mai kyawu ta ƙasa, ita ta bada wannan damar, ba dokar Honorable Bello Mazawaje bace ba, sannan ba dokar speaker bace ba, ba dokar mai daraja gwamna bace, doka ce wannan ta ƙasa, ita ta yi wannan hukunci, ta ce duk wanda ya kasa samun kashi ɗaya cikin kashi uku a cikin waɗannan kwanakin zaman da za a yi na 181, to a yi declaring ɗin shi seat ɗin shi vacant saboda bai shirya wakilta al'umma ba.
To yanzu da kun kai declaring seat ɗin shi vacant, shikenan ko sai kotu ta bada ko kuma wani chief judge ko kuma a shikenan?
A shi kenan, yanzu an yi declaring ɗin seat ɗin shi vacant. Yanzu mu mun aika ma INEC, yanzu su za su yi deciding a idan za a yi sabon zaɓe haka wanda zai zo ya mamaye kujerar shi Aliyu Ango Kagara ɗin. Amma kuma na ga saboda kila yana tunanin wata mafita, na ga kamar ya sa ƙara, ban san me yake so kuma su alƙalan su yi mai ba.
To hukunci ya rage da waɗanda suke kallon mu.
Yawwa.
Ina ganin muna gab da rufe.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, a ci gaba da tattaunawa tare da majority leader wanda aka sani da Honorable Bello Muhammad Mazawaje. An kai ɗaya da ƙarshe, wanne sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar da kake wakilta?
To ina roƙon al'ummar jihar Zamfara da kuma waɗanda nake wakilta da su ci gaba da taya mu da addu'a, a kasancewa a cikin mu an samu waɗanda ba su kishin al'ummar jihar Zamfara, a shine suke ta wannan ƙirƙire-ƙirƙire ɗin, suna ƙirƙire-ƙirƙiren wani zama can daban. An riga an shirya, an kai ƙarshe da su, suna so a sa state of emergency a jihar Zamfara. Duk waɗannan ayyukan da mai daraja gwamna yake yi, a ba sa son ganin haka nan, suna so a dawo zero, kamar yadda shi Aliyu Ango Kagaran ya yi. Ai shi a kusan wanda yake magana da yawunsu, ai yayi magana yanzu ya ce shi yanzu abin da kawai yake so, yana so a kori kowa da kowa a jihar Zamfara, har gwamna, har kowa da kowa, a kawo state of emergency a Zamfara. Yanzu idan muka duba irin wannan abubuwa da mai daraja gwamna yake yi, a wa yake tunanin cewa ko wa yake so a ce a koma baya? To muna roƙon Allah, muna roƙon kuma al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da taya mu da addu'a a waɗannan mutane waɗanda ba su kishin jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya mana katanga tsakaninmu da su.
Allah Ubangiji ya sa kuma waɗannan abubuwan alherai da mai darajar gwamna ya ɗauko, Dr. Dauda Lawal, Allah Ubangiji ya sa ya ɗore, ya ci gaba da yin su ba tare da an samu wata damuwa ba. Shekara 6n da ya rage mai, dan yanzu ana bikin shekara 2 ne, na shekara 2 a ƙara ita wannan tenure ɗin, dan ba wai shekara 2 ya rage mai na wannan tenure, shekara 6 ya rage mai darajar gwamna da yadda Allah. To muna fatan ya gama su lafiya kalau, kuma wanda za a zo a ɗora ya gaje shi ya kasance yana da mai irin halin nashi, a ci gaba da ɗora a jihar Zamfara da al'ummar Zamfara.
Ba sai an zaɓe ba 2027 wani lokaci?
Sai an yi zaɓe mana, ai kamar ya riga ya wuce ne insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Bello Muhammad Malawaje, Majority Leader na wannan majalisa ta bakwai. An kai ɗaya muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka da kuma ɗan akasi da aka samu na na'ura da African time da dai sauransu, wanda yana nasaba da ajizanci na ɗan adam. Don haka nan gaba idan mun ƙwanƙwasa ƙofa, mun san insha Allah ƙofa buɗe take.
To alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, to muna godiya sosai.
To sunana Yusuf Hashim Sani tare da Comrade Ahmad Adamu da mai ɗaukar mana hoto Malam Biliya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.